Gari ya waye.
Barkamu da arzikin sake kasancewa a cikin shirin Gari Ya Waye na wannan rana. Mustapha Said Kano da Mo za su kasance da ku a daidai wannan lokaci. Muna tafe da shirin zama rayuwar ɗalibai, kiwon lafiya da zangon baki na musamman, inda zan baku da Mo don ku ga me za su tattauna. Fatan kun tashi lafiya, masu aiki na kan hanya, 'yan makaranta na kan hanya. Mu kuma muna dandalin Gari Ya Waye. Mo.
Wai an ce kana yawan motsa jiki, gaskiya ne?
So in mutum bai motsa jiki ba, ba zai samu
Eh, a saboda energy da ba kowa ne yake samun energy da kuzari ne da kake magana da safe ba. Da ranar da na ji ka nace Mustapha daga ina fito ne, ko irin masu yin bal ɗin asuba ɗin ne.
Kuma kasan bana wannan ball din da sauransu.
Haba.
Allah da ka ban hannu sai na ce kamar me masu nan da wani yare kuke gaisuwa mamu?
A wanda yake Na camri, an tashi lafiya?
Na sham dai ko.
Ai kai kaɗa ne.
Lafiya lau, ya aiki?
Mustapha, maganar motsa jiki, abin da ya sa ma ina ga batun ya bijiro min shine maganar abin da ya shafi rayuwar mutum a lokacin da shekaru suka fara ja. So da yawa akan ba mutane shawara, so akan so ka yi hangen nesa, ka yi planning for old age. So da dama ko da kai mai kuɗi ne, akwai abubuwan da babu wanda zai maka sai dai kai. Kuma ko kana da yara, wasu abubuwan ba za ka so a ce 'ya'ya ne za su ringa yi maka ba, kai kake yi wa kanka. So amma za ka ga mutum biyu misali ko uku sa'o'i ne sun tsufa, sai ka ga wani kamar ƙaninsu ko ɗansu, sauran sun zama zagwab. Wannan bincike ya nuna cewa suna da alaƙa da abubuwa da yawa. Misali, irin abin da mutum ya dage yana ci. Ka san akwai mutanen masu son eh, mutum na son cin daɗi.
Ci ma?
Ka san akwai abin da in ya daɗe ya daɗe a jikinka tsawon lokaci, jikinka zai zo ya fara nunawa kuma zai maka illa. So akwai wani mataki da zaka kai na shekaru, akwai abubuwan da dole sai ka haƙura da su. Misali kamar irin su yawan gishiri, misali kamar irin yawan zaƙi, yawan maiƙo, za a ci maka haƙura da jan nama da sauransu. Mutane sai su ɗauka kamar wasa ne.
Amma ka san wani abu da kai wannan maganan, ba wai sai tsufa ya kai ma mutum ba.
Mm. Mm.
A ni ɗin nan da kake gani na ma a zaune, an cin cin jan nama.
Mm. Mm.
Kuma duka nawa nake.
Mm.
So akwai dai dalilan da yasa mutane ya kamata su kalla.
Mm.
Kusan kamar da kai magana wannan OL ɗin, mutane ba su iya gane cewa daga wani shekaru ba ne zuwa wani shekaru mutum za a iya ce mai ya fara tsufa.
Mm. Mm.
Kaga abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar shine duk wanda ya kai shekara 60 to ya kai minzalin da za a ce mai wani dattijo ne, ya tsufa.
Mm. Mm. Mm.
Retirement age kuma shekara 65.
Mm.
So a zahiri na gaskiya, kamar yadda kai wannan shimfiɗan, mutane da yawa sukan ɗora ma 'ya'yansu da wasu makusantansu ɗawainiyarsu bayan ƙarfinsu ya ƙare.
Mm.
Wanda ba na ce lissafi ba ne babu, ko kuma na ce lissafi ne ke kwacewa.
Mm. Mm.
Mun sani misali yanzu mu ɗauki Najeriya, yawanci matasa sukan iya gama successful degree at 30, 29.
Mm. Ɗan lokacin morewa ma ba wani yawa.
Yawwa, to ko da a wannan 30 ɗin ka gama digiri ka samu aiki a 32, da fa ka yi 60 retirement.
Mm. Shikenan.
Shikenan.
Ka gama kwashe, bari mu lissafa ka kayi
Just 28.
Ya abin da zaka mora kenan.
Iya abin da zaka mora.
Mustapha, Akwai abin da misali idan ka kalli wata ɗabi'a tamu ta ƙasar Hausa, misali idan mutum ya kai wasu 'yan shekaru ya gama, kamar ya gama aiki ko wani abu, mutanen mu suna son zama a gida kawai, sai ka ga mutum ya koma kamar basarake, babu inda yake zuwa, sai dai a zo saboda shi Alhaji ne, sai dai a ringa kawo masa return. Ka gane? E lokacin yana da kamfanonuwa baya fitowa, ko kamfanonuwan baya zuwa kewaye, sai dai a kawo masa, a nuna masa, a zo a ce Alhaji kaza, a dinga report.
Kaga
Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suke ƙara assasa matsalolin tsufan su kansu.
to ai to ai wannan da ka faɗa, shi ya ma yi investing, ya yi life investment, wanda yana da tsufan shi yana zaune a gida za a ringa kawo mai kuɗaɗe da makamantansu.
Mm. Mm.
To ka kalli wanda shi ba shi da ko kwabo, ya yi aiki ne kawai ana ba shi ɗan albashinsa da sauransu, sai ya zo kuma ya ritaya a wannan 60 ɗin, me zai faru?
Mm. Mm. Mm.
Nan fa gaba kamar Germany, ah sorry, ba Germany ba, Japan, kashi 30 na mutanen Japan
Mm. Mm.
Suna da shekara 60 a duniya. Kaga tsofaffi ne, sun tsufa. Dan wannan kashin ne kaɗan suke mutane matasa haka.
Kwarai da gaske.
So in the next 2030, sorry, 2050, kusan mutanen duniya gabaki ɗaya ma kashi 60 za su zama dattawa 'yan shekara sama da shekara 60.
An riga kaɗa mana ƙararrawa, dole za mu kauce ba da mun kammala wannan batu ba, amma idan muka dawo bayan Muktar ya kasance tare da ku a zangonin na rayuwar ɗalibai, akwai wasu ƙarin batutuwan da za mu ɗora da su. Muktar, bismillah.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun ku da sake kasancewa da mu a cikin shirin rayuwar ɗalibai. Shirin da a kullum mukan tattauna da ɗalibai da sauran masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi, domin mu tattauna da su akan irin matsalolin da suke fuskantar ɗalibai lokacin da suke karatu. Wani lokaci ma irin matsalolin da ke biyowa bayan an gama karatu, wanda insha Allah a yau muna tare da Abdulaziz Muhammad Mahuta tare kuma da Aisha Ibrahim Alasan, wanda insha Allah tare da su ne za mu tattauna. Sai ku kasance da mu a cikin wannan shirin. Aisha, Abdulaziz, barka da warhaka.
Barka da haka.
Barka dai, Malam Muktar.
Jarumi, malamin makaranta kuma ɗalibi. Yanzu a wani ɓangaren ka zauna a wannan kujerar? Wa ka wakilta yanzu?
Malami.
Nan ka shiga?
Eh, na shiga.
To shikenan, muna godiya.
Alright.
Ya ƙoƙari?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Maudu'in da za mu tattauna a yau a cikin wannan shirin shine kamar camp life. Wato wannan sati ukun na orientation exercise da ake yi, wanda za a wayewa da ɗalibi kai da sauran abubuwa akan irin yadda zai bauta ƙasarsa bayan ya gama jami'a na tsawon shekara ɗaya. Abdulaziz, fara da kai.
Okay.
Lokacin da yanzu zan mai da kai ne lokacin kana ɗalibi.
Okay.
Lokacin da za ka shiga camp a wancan lokacin, kamar menene expectations ɗinka, kamar me kai tunani ko kuma me ka tsammata idan ka je wannan wurin za ka samu?
Abu ne ɗaya zuwa biyu, seriously.
Na'am.
Na riga na yi tsammanin rayuwa ce ta 'yanci, za ka yin komai, because lokacin ma ni mama ta har sai da mata biya kuɗi da some amount of money da ta biya, ta ce tana so in tsaya a Kebbi in ma yi camp ɗina. Na ce no, ban so, ina so gaskiya in tafi can wata wa duniya.
Wata jihar.
Wata jiha.
Eh, dama abin da ake so kenan.
Yawwa, saboda in je in experience in life. So na riga na a sa a raina in naji can zan ga like al'adu da dama, kuma yes, haka na cimma. So shi yasa dama nake so dama in canza, I just want to change environment, in tafi wani.
Amma wannan lokacin, a gurguje, me ya fi ɗaure ma kai da ka shiga camp?
Da na shiga, gaskiya al'adu ne daban-daban da kuma ɗabi'u daban-daban, because zaka ga a cikin camp ma akwai wanda muka zauna da shi ɗaki ɗaya, haka zaka ga ya fito wanka naked ba kaya, zai zo ya zauna kamar muke zauna haka yana baka labari. In na yi haka zai ce, "Kai, ka kallo ni mana, magana muke, why are you taking off your face?"
To.
Like
Abin da ake cewa Allah ɗaya gari banban.
Banban, yes. Na yi mamaki, I was shocked at then.
Na'am.
Zai fito wanka ba kaya, zai zo ya zauna.
Aisha, a gurguje, ke kuma kamar me kika yi missing a wannan lokacin na camp?
Komai.
Duk da ke ba ki zauna ba fully.
Komai na yi missing saboda na riga na yi shirin zama na a gida, aka hana ni. Dan da zan tafi ranar in je in yi reporting, hatta makilin da brush na tafi da su. Komai intact na hada. Da haka komai na rayuwar camp na yi missing. Banda wannan tashin sassafen da suka ban labarin suna yi.
To, ya kike samun information ɗin?
Ai akwai ƙawayena da abokaina a nan. Kullum fa tsabar san camp ɗin, kullum da daddare sai na yi waya da su: yau me aka yi? Me kuka yi? Me kuka ci? Me da me kuka yi? Ƙarfe nawa kuka tashi? Me ya faru? Inda wani sabon abu a gaya min, in babu a ce min. Yanda dai kullum dai ɗin nan ake yi haka ake, saboda tsabar abin yana raina.
Yana ranki. Na'am. Abdulaziz, barin dawo ranka.
Na'am.
Kamar abubuwan da suke su ne mafi ƙalubale a lokacin da kai wannan sati ukun da kake da ka shiga camp.
Okay.
Kamar me kake tana su wanda su ne abubuwa mafi wahala kuma wanda kake tunanin at least ka koyi wani darasi ko wani abu a cikin su?
Eh, gaskiya abubuwa da na fi fuskanta ƙalubale shine a camp shine za ka ga there is limitation na kamar walwala zan ci, because za ka ga as early as possible wataran tun 4:30 They will blow their whistle, yes, beep, ka tashi.
Na asuba.
So gaskiya abun nan, like, I find it very difficult because ka san as a Muslim, ko gida ne za ka ga wata ƙarfe 5 za ka ga an tashi ka sallah asuba, za ka kunna, za ka sa kuma wayan ka alarm, amma can no di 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 za ka ji pi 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 Abun daga sama.
Eh, da kiɗa ne da whistle za a tashe ka.
Like, gaskiya wannan abun gaskiya I find it so difficult gaskiya to cope, amma as time goes on, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, na riga na saba da shi.
Na'am.
Yes.
Aisha, wasu suna gani a wannan wurin ko da just an hour ka je kai spending ko one or two, dole akwai wani experience ko kuma wani abu da zaka koya. Tun da ke baki zauna ba, maybe wasu 'yan awanni kika zauna, a iya wannan dan zaman da kika yi, a akwai wasu experiences haka da kika samu?
Ai a ranar na gane cewa wani shagwaba ka da lailaya ka da ake yi a gida, ko in za ka yi abu a makaranta a bi ka a raka ka a ce a ba sai ka bi layi ba, ba a yin wannan a camp. Dolen ka ka hau layi, ka bi layi yanda kowa yake in order, kuma babu wani zancen wani wai mun jera a layi wannan ka zo ka ba da kuɗi a shige da sojoji ne, ba a yi. Komai in order yake. Wani rawar kai da zaka je ko wai wani ya taimaka maka ko wani ya dan riƙe ma jakarka We are all equal, da dan minista da dan waye da dan talaka da dan mai kuɗi, kowa haka aka zama guri ɗaya.
You are all equal.
Kowa abu za a yi shi ne bai ɗaya, babu wani bambanci, ba komai, sannan babu alfarma. Gaskiyar ka kaɗai ita za ta ƙwace ka a camp, don ko exit za ka nema sai an maka wata ƙaramar interview wanda daga kallon idon ka ban ƙarya kake yi zai iya ganewa.
Eh, za ka fara, eh, za ka fara karkarwa.
Eh, zai iya ganewa.
Na'am, Abdul, a wuraren nan akwai mutane with different religions, kamar addinai mabambanta da al'adu da sauransu. Irin taya ka iya jure irin interaction, kamar mu'amala ta magana da kuma irin cuɗanya da juna a wannan lokacin tsakaninka da wanda ka tsinta a waɗannan wuraren? Kama daga ma'aikata da su sauran corps members ɗin da masojoji da suke wurin.
To gaskiya I just have to thank God and rejoice for the gift of life. Na riga na saba tun ina ƙarami gaskiya, like, I mingle with a lot of people. Na riga na saba mu'amala mutane da dama.
Kana cuɗanya da mutane daban-daban. Amma ka san me, kana fa ban wahala a cikin shirin nan, kana ta sa ina zan tafasa da turancin ka gara mi da Hausa. To mu je.
Okay, na riga na saba gaskiya mu'amala da mutane kala kala, so I find it so easy in iya coping.
Ka samu abin da sauƙi saboda mu'amalar da ka
Turancin ne ya zauna a bakin shi.
Yawwa, na riga na saba gaskiya da mu'amala da mutane kala kala, don kaga har da sojojin ma gaskiya sun zama abokaina. Wasu ayyukan da dama ba na yi because lokacin da muka shiga lokacin corona ne, 2020, 2020, ending 2020. So lokacin ana COVID-19, kowa na sa face mask. Then kuma lokacin sai aka kirkiri wata ƙungiya ana ce mata COVID-19 Vanguards. So Vanguards ɗin kuma sai I was opportune a bani president na wannan ƙungiyar. So kaga na riga na saba yi wani waye wani a ce double up sheko da gudu, no, wallahi ba zan ba, har sun sani sojojin ma kawai.
Shugaban. A'a, ba za ka yi ba.
That is one. Then secondly kuma na ga a kai abincin camp fa yana da tsada, Indomie ɗaya 15 nace kai kuma abincin da ake basuwa a nan wajen, wata sai ga bai sana. Wallahi I use that opportunity, sai ga naje da roba biyu, abu biyu a samun kuma ban shiga layi. So a wannan rigar nawa na ci alfarmar rigar.
A to amma kuma ai amma kuma ai ba hakan aka so ba. Ba haka ba ne ka'ida.
Ban gane ba. Eh to a Najeriya ka'ida kuma ai ba kuma ake bin ka'ida ba. Magana ta domin Allah ya za mu yi mana.
Ko? Duk da tun da ke kin fita ba zama kika yi foodie ba. Shin kin yi wata kawa?
A sosai ma. Ai kana shiga na yi 'yar kudu, akwai 'yan arewan su ma, saboda idan ka shiga, kamar yadda na ce maka, rayuwa ce kowa zai yi ta on his own, babu wani wanda zai taimaka maka ko wani abu.
Yar arewa ko yar kudanci ko daga ɓangaren?
To a wannan ai kaga wani gurin baka wani abun baka sanya za ka yi ba ko wani ya riga ka. Duk da gaskiya ni ce ta uku a shiga camp gaba ɗaya. Ta biyun ma tare muka je da ita, sai na bata damar ta fara rubuta sunanta, sai na zama ta uku. Da haka kusan komai zai zama na muni na farko da muka iya shi da waye. To ta farkon da ta fara zuwa ba Bahaushiya bace ba. Don haka duk da a farkon gurin rubuta suna ta dan so irin kaga ta zo daga kudancin Najeriya, maybe an bata wani bad perceptions akan yan arewa, kuma sai ta zo ta ga ba haka ba ne ba. Kamar irin tana ganin ko ta shigo Kano mu za mu nuna mata mu yan Kano ne, ta so ta dan yi dan tashin hankali gurin rubuta suna. Amma me da muka nuna mata komai ba komai ba ne, shikenan.
Eh. Sai kuka nuna mata kiranin Kanawa ko?
Kafin a tafi yauwa sai ya zamana idan irin mun je nan gurin mun gama abu kaza, za mu tafi nan, ta gama a hanya, a Aisha, ina za, where are you going, kaza kaza, za mu ce mata ai guri kaza za mu, sai ta yi joining din mu. A nan muka saba. Kafin mu tafi kuma mutane da yawa sun ka ƙara zuwa, ka ƙara sanin mutane da dama sosai sosai.
Na'am. Abdulaziz, wannan camping ɗin za ka ga yana ba wa mutane damar yin kamar networking da juna da kuma samun kamar relationship haka da cuɗanya da juna. Misali, ta yaya kake gani wannan build relationship ɗin tsakaninka da wannan corps members ɗin wurin ci gaba da mu'amala ko da kun gama wannan camping ɗin na sati 3?
Now, to alhamdulillah, Kamar yadda na faɗa maka, ni gaskiya duk inda na je na samu kaina ina ƙoƙari in yi studying environment in first, then secondly kuma in sanya zan interacting da mutane.
Mm. Mm. Eh.
So gaskiya lokacin da muke a Delta State, Issele-Uku, a New Channel, ina camp ɗina, akwai abin da ake ce ma SAID, Skills Acquisition and
Mm.
Sai lecture.
Entrepreneurship Development.
Mm.
So za ka ga ana koyan abubuwa da dama ta nan gurin. Gaskiya na yi abokai kala-kala wanda har yanzu we still keep in touch da su har yanzu, har ma gobe muna gaggaisawa sosai.
Mm. Mm.
Har da wani group ma aka buɗe, because a Plateau 9 nake, so har da wani group muka buɗe na Plateau 9, za ga akwai microbiology, don ma microbiology na karanta, mun ɗan abubuwa da dama da dama da dama.
Mm. Mm.
Sannan kuma still wajen side in akwai lecture orientation da ake ba su and pleasure. Za a ga wani kila saboda gata ko dan gidan mai kuɗi bai zuwa lectures sosai, kuma yana dodging a lectures, bai iya awa 2.
Mm. Amma tun da kuna wurin nan gaba ɗaya dukan ku you
Can dole ne
Dole
are all equal.
mutum ya attending.
dole za ka tsaya kai awa 5 da lectures. In ma ka fita za ka ga soja ko ba ka Allah ya ka dawo.
Na'am, Aisha, waɗannan experiences ɗin da ake samu a wannan camping ɗin na sati 3, kina gani ta yaya yake iya developing kamar personal growth na ɗalibi, kamar yanayin ci gaban ka a matsayinka na ɗalibi ko kuma na ɗan adam, da kuma yanayin creativity kamar ɓangaren ƙirƙira da kuma samarwa da kanka wata mafita idan wata matsala ta taso?
Akwai mutanen da ake cewa suna da low self esteem, ba su da confidence kwata-kwata.
Mm. Kamar suna raina kansu.
Yawwa, suna raina kansu, amma wannan zaman camp ɗin ko na kwana ɗaya kai zai ƙara sa maka jin cewa kai ma daidai kake da al'umma.
Mm. Mm.
Wataƙila da in an je ko a makaranta ko wani guri ko asibiti, in za a yi layi, wani zai zo ya biya kuɗi a shiga da shi ya nuna ya fi ka.
Mm.
Irin wannan zai sa ka ɗan irin ka mai da kanka baya. Sai ya zamana kuma wannan ya zo, kaga da kai da ɗan mai kuɗi da ɗan talaka da ɗan malami da waye da kristan da musulmi, sai ka gan ku kun tsaya a layi ɗaya.
Mm. Mm.
Wannan zai fara sa maka ashe to duk ɗaya muke, wane bai fi wane ba. Sannan in an zo maybe wurin cin abinci, za ka ga kun zauna kun ci abinci tare, amma bar ɓangaren abinci, mutum zai iya zuwa Mami Market ya siya mai tsada, amma an zo dole an busa huɗu ka fito, ɗan mai kuɗi ya fito, ɗan talaka ya fito.
Mm. Mm.
Dole in an je parade ground kowa sai ya zama yana wannan parade ground ɗin.
Ana preparing ɗinka ne for wani task da zai zo maka a gaba.
Yawwa, to da haka ana nuna mana cewa gaba ɗayan mu we are equal. Amfanin NYSC dama a haɗe kanku, shi yasa ake ɗaukar na arewa a kai shi kudu, na kudu a kashi arewa, a cakuɗa yare daban-daban, addini daban-daban, don duk a nuna muku cewa duk fa ɗaya kuke, babu wanda ya fi ɗaya.
Mm. In kudu a kawo shi arewa. Eh. Barin ɗan mai da Abdulaziz ba ya kaɗan. Abdulaziz, na san a camp ɗin nan an yi ƙawaye maza da mata ga su nan kala kala.
Maza dai.
Eh, a'a. Ai dole za ka yadda da matan ma.
Dole sai ka yi da mata.
Eh to, matan na ƙwarai ba na
Ai ƙawaye. Wace ce best friend ɗinka mace?
kai gaskiya banda a camp dai, gaskiya banda.
A camp.
I will just say hi hi.
Ban yadda da wannan, ban yadda da
Eh, gaskiya ban yadda da kai ba
Kai, ban
wannan ba, ban
ni ma.
gane ba ku yadda ba.
yadda ba ni ma.
Eh. A'a, ka tuna.
Wallahi banda best friend mace, banda best friend gaskiya.
To mu ajiye wannan.
Za a dai kawa na ce normal mutunci.
A wayannan ƙawayen da kai da irin abubuwan da ka samu kanka a cikin wurin, ta yaya ka iya balancing kamar personal life ɗinka da social life ɗinka lokacin kana camp?
Normal, ban sami, ban ji wani komai ba. Like na tafi da komai na normal. In na like kamar yadda na faɗa maka, duk inda na samu kaina zan yi ƙoƙari in studying wani ne kai.
Mm. Mm.
Kwana ɗaya yayi yawa na fahimta wani ne kai, me kake so, me baka so.
Mm.
Akwai duk iskancin ka, in ka shiga kan za ka ga akwai wanda ya fika. Duk
A sosai ma.
Na yarda da kai akan wannan.
takwalcin ka akwai wanda ya fika. Akwai wani mun je wajen cin abinci, wallahi kawai na ga ya ce a kawo mishi giya. Zaka sha? Ni ciyawa ban sha. Shi wannan ya fi ni iskanci.
Eh.
Akwai duk takwalci ga kuma wani fika takwalci. Wallahi wani diploma yayi ya jona HND, kaga a polytechnic ne ya kare, shekararsa 11 bai gama ba.
Eh. Mm. Mm.
A camp muka dace shekararsa 11.
Mm. In tunaninka na yanayin kaka mai da hankali da abin nan to.
To kaga irin wannan shi kanshi yana ƙara wa mutum ƙwarin gwiwa,
Akwai wanda ya fika. In ilimi ne ma akwai wanda ya fika.
Mm.
Don cikin Plateau na ma akwai wanda ma yake ce mana lecture, yake gwada mana abubuwa.
kuma yana ƙara sawa idon ka ya buɗe.
Kuma Plateau na da kuma shi ma he's a corps member.
Mm.
Duk ilimin ka wani ya fika because eh ba na soja gaskiya.
Soja ya taɓa ma ihu? Eh.
Ya taɓa maka ranar farko
Tsaya mana,
A tsaya ma, ai tunani yake, tsaya tukunna.
wannan ihu sai an yi wa kowa shi.
tsaya mana in tuna.
Eh.
Lokacin ana test na COVID-19, an sami wani tsinke, ina ga daga nan zai kai tsawon hannuna.
Eh.
Ana samun sai da ana min walda ga baya, tsabar bala'in zafi. Na yawan ihu ya ce, "My friend," ya ce in tsaya waje ɗaya mana.
Eh.
So da gaskiya da because yawa ina gama kuma na je wajen registration, wani ya ga sunana Abdulaziz Muhammad Mahuta from Sokoto University, ya ce, "Ka san wani ne?"
Eh.
Ce, "Yes, babana ne, kaza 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 kaza." To tun da aka fara daga min kafa na ci darajar babana.
Na'am, na'am, a gurguje bari mu rufe da shawarar ki Aisha, misali irin waɗanne irin abubuwa ya kamata a ce ɗaliban nan sun mai da hankali lokacin da suka tsinci kansu a wannan wuri na kamfin kansu na kusan sati 3?
Gaskiya kusan abu guda uku ne. Na farko, a riƙe addini, A riƙe al'ada, a riƙe mutuncin kai. Kada ya zama na wai dan ka je ka shiga camp na sati 3 ka manta da dukkanin tarbiyyar da aka baka a gida, ka manta da addinin ka. Wasu suna amfani da wannan opportunity inda cewa kullum ana parade ground ko ana wurin lecture, kaga sun fara wasa da sallah. Idan Christians ne, kaga sun fara wasa da addu'o'in su. Sannan a haɗu da ƙawaye a wanda za a dinga gurɓata tarbiyyarka da tunaninka. Ya zama na duk inda muka je, ko cikin NYSC camp ko wajen NYSC camp, ya zama na addininka, al'adarka da tarbiyyarka, kada mutum ya kasance yayi wasa da su.
Na'am, to Aisha Abdul Ai,
Akam. Amma ni kafin kai magana, zan so na tambaye su wayya ake da alawi ne daga farkon wata zuwa ƙarshen shi ne?
To. Ka san shine albashi na farko wanda wani a rayuwarsa dama bai taɓa morewa ba tun farko, zuba kawai ke tun firamare a kake magana shekarun da firamare ana ta zuba, secondary ana ta zubawa. To daga nan wani zai fara jin alert mai sunan kamar albashi.
Zai ringa ganin shi Ya.
Mai tunani a nan zai fara tanadi. Mai son jin daɗi a nan zai fara kafin ka kasan ko a camp ɗin zaka ringa ganin in an fito daga camp kenan lokacin alawai fara fitowa, aka ringa tunanin akwai su co members da zaka ga wasu har wata ya ƙare suna nan da kuɗin su, akwai kuma yan cin bashi a hannun yan uwansu corpers. To sai ka ringa tunanin me bambanci. Akwai dai da wasu suna zuwa suna da kuɗi, to amma akwai wanda a cikin kuɗin da aka baku kai zaka cinye naka ka roƙi nashi.
Ka san wani abu? Yanzu kusan matasan yanzu abu guda ɗaya suke yi. Wanda yake da tunanin future, wannan alawi ɗin tara sai yake masters shi. Da yawa matasa suna da makamancin irin wannan lissafin. Amma dai mu ɗan kalli wa'ancan dattawan da muke magana. Ni a zahiri na gaskiya al'amarin ne yana damuna. Ba zai yiwu ka gama aikinka ba, ka zo ka tsufa ka tara yara. Akwai ma'aikatan da na sani sai da suka ritaya suka ƙara aure.
Gaskiya ne.
Ta za su kula da wa'annan yara?
Ka raba mu hankali ne, raba mu hankalin da kai ka tada magana daga kan tsofaffi ka dawo da ita kan matasa, gashi kuma already an riga an daga manu. Mustapha, abin da za a yi, masu kallo za a bi mu bashi game da abin da ya shafi waɗannan tsofaffi da abubuwan da ya kamata a yi, mu kenan tsofaffin gobe, saboda Shi yasa na ce tsofaffin gobe, kai kuma saurayin dindindin ne.
A kai matashin dattijo ne ai.
Za mu zauna za mu fara tanadi, idan lokaci ya yi za mu sake kallon wani abu saboda suna da muhimmanci kuma kaɗan muka riga muka taɓa, amma wani alkawari ne idan lokaci ya sake ba mu damar sake kasancewa tare da Mustapha.
So sai mu je ga shirin kiwon lafiya don mu ga me ke tafi a cikin zauren.
Lafiya uwar jiki. Shirin kiwon lafiya shiri ne da ke taɓo batutuwa da suka shafi kiwon lafiya tare da ba da shawarwari wajen kariya da magancewa. Inda a yau shirin zai duba ne akan cutar sikila, wato sickle cell disease. Ciwon sikila ko amosanin jini na ɗaya daga cikin cututtukan da za a iya cewa na neman zama ruwan dare saboda yadda ake yawan samun yin aure tsakanin masu rukunin jinsin AS da AS ko kuma SS da AS. Jini wanda ake gani a zahiri idan mutum ya ji ciwo ko kuma idan mutum ya yanki jikinsa yana ɗauke da abubuwa iri daban-daban kamar su plasma, red blood cell, white blood cell, platelet da dai sauransu. Cutar sikila tana faruwa ne idan aka samu matsala a red blood cell. Red blood cell na ɗauke da sinadarin hemoglobin a cikinsa. Hemoglobin kala-kala ne, akwai hemoglobin A, hemoglobin B, hemoglobin C da dai sauransu. Hemoglobin shine lafiyayyen hemoglobin, sauran HB ɗin ba lafiyayyu ba ne. Cutar sikila tana ɗaya daga cikin cututtukan da ake iya kauce musu kafin samuwarta, idan kuma cutar ta samu tana da wahalar magancewa. Cutar sikila tana nufin mutum yana ɗauke da sinadarin hemoglobin guda biyu marasa kyau, wato ba lafiyayyu ba ne ba a jikinsa. Ma'ana dai ya gaji gurɓataccen sinadarin hemoglobin daga wurin mahaifiya ko mahaifinsa. Lalurar amosanin jini wato sickle cell anemia lalura ce da ke raunata mai fama da ita har ma da iyalansu da kuma al'umma baki ɗaya. Bincike ya nuna cewa duk shekara ana haifan jarirai 300,000 a duniya, kuma rabin daga wannan yawan a Najeriya ake haifansu. Daga cikin 150,000 na Najeriya ɗin nan, 100,000 ne ke mutuwa duk shekara. Alƙaluma sun nuna cewa mafi yawan masu cutar suna arewacin ƙasar nan. Masana kiwon lafiya sun yi amanna cewa rashin yin gwajin jini kafin aure yana taka rawa sosai wajen haifar yara masu ɗauke da cutar sikila a ƙasar. Ana samun cutar sikila ne daga wurin iyaye, uwa da uba. Uba shi kaɗai bai iya haifan yaro ko kuma ɗa mai sikila, haka ma uwa ba ta iya haifar 'ya mai sikila, dole sai da gudunmawar kowane daga cikinsu, wato uwa da uba. Kowane mutum yana da sinadaran hemoglobin a jikinsa nau'i biyu ne, wato hemoglobin AA, hemoglobin AS da kuma hemoglobin SS.
Wanda hemoglobin AA yana da lafiyayyun hemoglobin guda biyu. Mai hemoglobin AS yana da lafiyayyun hemoglobin guda ɗaya da kuma wanda ba shi da lafiya guda ɗaya. Mai hemoglobin SS yana da hemoglobin guda biyu marasa kyau. Mai hemoglobin AA lafiya ƙalau yake, ma'ana ba shi da ciwon sikila. Mai hemoglobin AS shi ma lafiya ƙalau yake, ba shi da cutar sikila, amma zai iya haifar da ɗa ko kuma ‘ya mai sikila idan har ya auri mai AS ko kuma mai SS. Don haka hemoglobin AS shi ake kira da carrier. Mai hemoglobin SS shi ne ke ɗauke da ciwon sikila. Lokacin da za a halicci mutum a cikin mahaifiyarsa, uwa tana ba da gudunmawar hemoglobin guda ɗaya, sannan uba shi ma yana ba da gudunmawar hemoglobin guda ɗaya. Idan uba ya ba da gudunmawar hemoglobin mara kyau, wato S, sannan uwa ita ma ta ba da gudunmawar hemoglobin mara kyau S, to tabbas ɗan da za su haifa zai kasance sikila ne, wato SS. Ga dai yadda zai kasance idan aka yi aure. Idan uwa da uba suka kasance AA da AA, to za su haifi 'ya'ya a kowane lokaci AA. Idan uwa da uba suka kasance AA da AS, to za su haifi 'ya'ya AA ko kuma AS. Idan uwa da uba suka kasance AS da AS, to za su haifi 'ya'ya AA ko AS ko kuma SS. Idan uwa da uba suka kasance AS da SS, to za su haifi 'ya'ya AS ko kuma SS. Idan uwa da uba suka kasance SS da SS, to za su haifi 'ya'ya SS a kowane lokaci. Idan uwa da uba suka kasance AS da SS, to za su haifi 'ya'ya AS a kowane lokaci. Don haka, idan ana so a kauce wa cutar sikila, to kada a yi aure tsakanin AS da AS, SS da AS da kuma SS da SS. Alamomin cutar sikila suna bayyana ne tun yaro yana ƙarami a mafi yawancin lokaci. Alamomin sun haɗar da kumburin 'yan yatsu, ciwon ƙashi mai tsanani, ƙarancin jini, ƙanƙancewar jiki da dai sauransu. Ciwon sikila yana haifar da illoli daban-daban kamar yawan rashin lafiya akai-akai kamar ciwon ƙashi, ƙirji, ciki da dai sauransu. Shanyewar ɓarin jiki wato stroke, samun matsalar karatu, ciwon ƙoda, yawan ƙarancin jini, shaye-shayen magunguna da kuma saurin mutuwa. Babban maganin ciwon sikila shine kada a yi aure idan akwai yiwuwar za a haifi ɗa mai sikila, kuma ana iya gane haka ta hanyar yin gwajin genotype. Ana bawa masu cutar sikila wasu magunguna domin samun sauƙin rashin lafiya akai-akai. Shi yasa ake so masu ciwon sikila su dinga zuwa wajen likita lokaci zuwa lokaci, ko da babu abin da suke ji na rashin lafiya. Akwai abubuwa da suke tayar da rashin lafiya ga masu ciwon sikila wanda suka haɗar da zafi mai tsanani, zazzaɓi ko na malaria ko kuma na wani abu daban, motsa jiki mai yawa, ɓacin rai da dai sauransu. Don haka yana da kyau a kauce waɗannan abubuwa, kuma ana iya kaucewa ciwon idan aka bi shawarwarin likitoci ta hanyar yin gwaji kafin aure. Allah ya ba masu fama da wannan ciwon lafiya, kuma Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Shirin kiwon lafiya kenan. Wannan batu ne da aka jima ana jan hankalin mu akai, abin da ya shafi ita wannan larura ta sickle cell. Abu ne wanda ko babu komai zuwa yanzu za mu iya cewa mutane sun samu wayewar kai, domin ana yin gwajin nan kafin aure na wajen ganin cewa akwai dacewar jinan nan waɗanda za su yi aure. Idan jini bai dace ba, abin da ya fi sauƙi shine a haƙura, domin akan shiga matsala, akan shiga takura, akan shiga wani irin yanayi na ha'ula'i wanda auren kan rasa daɗi, kuma ba haƙuri za a iya yi da haihuwa ba musu fa. Ka gane, idan aka tabbatar AS da AS ne ko kuma AS da uwa uba SS, dan Allah dan annabi a haƙura. Shi so ya fi daɗi daga waje. Idan an shiga ciki, zahirin abin da yake gida shi ne yake gudu, babu wani bambanci. Duk a littafin tarihin soyayya ana samun saɓani. Musa ba ka san kai kana kadamin ku ne dumu-dumu a cikin kogi kuna da abin nan.
Ba ga sai Ina zuwa, ba ga sai dariya nake ba. Ai kusan ni karan kaina case study ne.
To.
Amma dai I will not say it
Jama'a, ga case study.
Amma I will not say it out saboda ni AS ne, na experiencing wannan abun. So kaga duk wanda zai yi maganan sikila ko AS, AA da makamantansu, ina da abin faɗa da yawa.
Ka tantance, ka tabbatar, ka ta haƙurin tantancewa.
Na yi ta haƙuri, kuma kafin na tantance sai aka samu wannan akasin.
Ok, wancan lokacin da muke ta gani Mustapha mu ce ka ƙi yin aure, Mustapha mu ganka da waccan, Mustapha mu ganka da wannan, Mustapha mu ganka.
Ashe magana AS ne.
Masu kallo, za mu gangara ma shirin zangon baki na musamman, wannan zangon mai farin jini wanda sai bako na musamman zai
Shi ba tare da gurɓata muhalli ba shine babban al'amarin da ke fuskantar ƙasashen duniya, ciki har da Najeriya. Wannan batu shi za mu tattauna tare da Abubakar Shu'aibu, matashin da ya samar da wata cibiya ta Green Energy Africa, domin tattaunawa akan dabarun samar da wato makamashi ba tare da gurɓata muhalli ba. Malam Abubakar, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na ce samar da dabarun ko kuma ce hanyoyin samarwa, duk da abin da nake kallo shine a matsayinka na matashi da aka fara gaya min cewa akwai bakon da zai shigo mai magana akan wannan batu, sai na ce Green Energy Africa, sunan kawai ya ja hankali na, don aka ce green ana ƙoƙarin wato samar da makamashi ba tare da shi gurɓata muhallin ba. To amma ganin haka ya so ya sa nake tunanin ya kamata mu fara yin shimfiɗa. Masu kallo za su yi sha'awar ganin yadda kake da ƙananan shekaru, duk da ban sani ba za ta iya yiwuwa irin mutanen ne masu ƙaramin ruwa. A su fara sanin kaɗan daga tarihin ka, wane ne kai, sannan kuma sai mu gangaro zuwa abin da ya shafi shi wannan maudu'i na Green Energy Africa.
A'a, to assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sunana Abubakar Shu'aibu, kuma an haife ni a ƙaramar hukumar Kazaure take Jigawa State kenan. Na yi makaranta ta primary da junior secondary school a nan Kazaure. Daga baya kuma na tafi Government Science Technical College Birnin Kudu, inda na yi electrical electronics department 3 years. So bayan nan kuma cikin ikon Allah sai na fito na yi Federal College of Education Technical Bichi, inda na yi karatu na NCE in Electrical Electronics Engineering. So bayan nan kuma sai na yi joining degree na a nan Federal College of Education Technical Bichi din, affiliation to Abubakar Tafawa Balewa University Bauchi, wanda zan zana jarabata ta ƙarshe a wata mai gaba mai zuwa insha Allah.
Na so na raina shekarunsa, amma daga kundin wayannan karatuttukan da ya yi, ko babu komai zan iya bashi 30. Na can kare dai?
Shekara na 25. An haife ni a 1998 February.
Masha Allah, impressive in ji Bature. Kai karatun ne ya yi matuƙar yawa. To amma da zan ce menene alakar abubuwan da suka shafi electrical, electronics and whatever, duk wayannan turancin da kake yi, da abin da ya shafi makamashi, musamman da sauyin yanayi? Makamashi, electricity shi ma form of makamashi ne, na yarda da wannan. To amma abin da ya shafi canji na yanayi, climate change, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan barazanar da ƙasashen duniya suke fama da su, musamman nan nahiyar Afirka, kuma musamman jihar ku ta Jigawa, wasu sassa ƙananan hukumomi suna fuskantar wannan. Ban sani ba ko kasancewar kaɗan Jigawa ma ta yiwu yana da nasaba da samar da Green Energy Africa, amma mai haifar da naka tunanin? Barin ji daga bakinka.
To ala kulli halin, an aka ce electrical electronics ko kuma electrical engineering, kamar shine mother umbrella na
Wata babban lemar da komai ke ƙarshen ta.
To kuma hanyar samar da makamashin yakan kasu daban-daban, amma kuma in an samar ƙarshe dai electricity za a samar. So wannan background ɗin da na samu shine ya bani dama na fara tunanin me zan yi idan na fito daga makaranta, because har kullum in na tashi ba abin da ke damuna a shekarun baya in tuna cewar yau idan na gama makaranta me zan yi. Ganin a society dinmu da garinmu gaba ɗaya cewar mutane sun gama makaranta, na ga yana da suka gama makaranta shekara 5, 6, 7, wasu duk babu abin yi.
Sai turanci.
Ana ta jiran aikin gwamnati. So da ke na ɗan yi ƙungiyoyi na ɗalibai haka har a matsayin matakin national a jihar Jigawa. So daga baya bayan an yi COVID-19, issue na shi climate change din has seriously contribute na matsaloli da aka dinga samu da kuma rashin wutar lantarki da muke da ita a Nigeria. Wannan ya kawo yawan mace-mace da aka yi da yawa. Sosai kuma na yi tunani, nake ganin cewar ai ni ma zan iya yin wani abu, zan iya ba da gudunmuwa ta a wannan ɓangaren.
Na'am. To saboda yanayi na lokaci dole zan dan takaita wasu bayanan naka. Idan muka kalli sunan da ka faɗa, Green Energy Africa, baka ce Green Energy Kazaure ko Jigawa ko Nigeria ba, ka faɗaɗa abin. Ba za mu ce ka yi zari ba wajen ɗauka Africa. Abin da ka hango farko, menene a aikin Ita cibiyar, lokacin da ka samar da ita, dole zaka ce ga abin da nake so mu ringa yi, ga abin da nake so mu ringa tackling.
To, Green Energy Mission Africa da na yi founding, kasan kullum idan za ka fara abu ya kamata ka yi looking at the bigger picture, sai kuma ka fara a hankali, wanda ƙananan abubuwan da za ka ke yi, cikin ikon Allah su za su kai ka ga bigger picture na abu. So da na fara dai, makasudi dai abin da na yi tunani a kai shine ta ya za mu taimaki matasa a ba su training akan renewable energy, wata hanyar samar da makamashi wanda yake baya da illa ga environment, wanda shi ta wannan hanya ta samar da wutar lantarki wanda ba ta da illa ga muhalli za ta taimaka ma ƙasashe kamar irin na Afirka da Nigeria gaba ɗaya wurin cimma samun wutar lantarki da muke fama da shi, da kuma mafi muhimmin kuma a ƙauyuka wanda suke sun yi nisa da national grid. So wannan ya sa na ba da focus akan wannan, sannan kuma ta yadda za mu ga mayowa da al'umma kai su fahimci me ma ake ma nufi ma da wannan hanya ta samar da makamashi wanda baya da matsala da environment, da kuma hanyoyi wanda mutane za su iya taimaka ma su kare kansu daga illoli na ɗumamar yanayi da ake fama da shi a duniya gaba ɗaya.
Na'am.
So ciki wannan mukan yi research, sannan kuma muna giving training, sannan kuma muna yin awareness programs, sannan kuma na fuskanci cewar matasa ba ma ciki at national level, continental and global stage. So da na samar da Green Energy Mission Africa, cikin ikon Allah na ɗauko matasa daga yanki na Najeriya gaba ɗaya.
Abakar, ban katse ka ba, ka ce min yanzu ma kake ƙoƙarin kammala karatunka, ba za ka jarabawa ka ta kusan ƙarshe ne, kai kana jami'a. Wannan abubuwan da kake magana za mu iya cewa a turance is capital intensive, abu ne wanda yake buƙatar kuɗi. Misali samar da wata cibiya ta wato sarrafa makamashi in this form abu ne wanda yana buƙatar canji, yin training da sauransu. A baka za a ji shi kamar da sauƙi, amma wajen aiwatarwa kana buƙatar muhalli, kana buƙatar resource persons, kana buƙatar wannan, kana buƙatar wancan. Shin ya aka yi ka sami damar aiwatar da wannan? Wata gudunmawa kake samu daga wata ƙungiya ko kuma wata gwamnati ce, ko kuma taimako ne? Ka fito daga gidan nan da ake cewa an haife ka da diamond spoon, kai ba naka ba silver ba ne, ya ma wuce gold. Ban sani ba ko wani gata ka taso da shi.
To gaskiya kamar zan ce ni dan talaka ne kamar majorly na society din Najeriya.
Ka ɗan sha kwana.
A'a.
Okay.
So amma cikin ikon Allah, lokacin da na fara, of course na sha wahala sosai, kuma na san dama ba zai zama da sauƙi ba.
Ina jin ka.
So wani lokaci misali da na fara, na zo na fara bin mutane ga abin da nake so na yi, this is my mission, this is my vision. Kasan idan manyan mutane suna da wani abu, idan suka ga cewar kana da vision kuma you are determined to what you want to do, so cikin ikon Allah sai ka samu mutane da suke taimaka maka.
Haka.
To tsakanina da Allah mutane sun taimake ni. An taimake ni gaskiya. Wasu sun haɗa ni, suka rinka haɗa ni da mutane, wasu suka rinka bani guidance, wasu suka rinka taimaka min ma gurin putting document ɗin ma, wasu ma suka rinka bani lokacin su, duk sati zan zo mu zauna, su bani guidance, su ma ƙara min ilimi a koda yaushe. Wannan kuma yasa da muka tashi muka fara yin programs across the six geopolitical zone. Programs ɗin da na fara yi
Idan ka ce 6 kenan, ma'ana kun tsallake arewacin Najeriya, kun shiga har kudu, kun shiga ƙasashen Yarbawa, kun shiga ƙasashen Igbo da sauransu, Middle Belt duka, ko ina ka kutsa.
Ai ba inda ban yi aiki ba across the six geopolitical zone.
Masha Allah.
So lokacin da na fara, na yi capacity building a Jigawa, wanda muka yi equipping 50 young people with knowledge akan climate change da renewable energy. Wannan kuma abin da ne shine sai na tura letter zuwa ma'aikata ta ayyuka ta jiha cewar ga abin da nake so in yi, ina so su taimaka su bani venue.
Na'am.
Su bani venue, sannan kuma ina so su taimaka su dan taimake ni da refreshment. This is my concept not ga abin da nake so na yi.
Za mu so mu ji irin abin da Abubakar yake ba wasu wayannan matasa da ake ganin suna karuwa da shi. So da dama wani lokaci da aka magana ilimi a Najeriya, zaka ji an ce mutum akwai ɗimbin turanci, akwai ɗimbin bayanai, amma wajen aiwatarwa da kuma yadda za a biyar renewable ko kuma ce energy, Green Energy Africa, wata cibiya ta samar da makamashi A sauƙi ba tare da gurɓata yanayi ba. A gabar da muke batu ne na bawa matasa horo, kuma an ba wa matasa horo da dama, amma shin ta wace hanya, me suka ƙaru da shi? Malam Abubakar, ita ce tambayar da nake so ka amsa mana. Ka ambaci kun shiga lungu da saƙo, shi ake cewa nooks and crannies na jihohi da dama a Nigeria wajen ba wa matasa horo. Shin wani irin horo? Horo ne na bita a aji kawai, ko kuma horo ne na a nuna maka yadda za ka aiwatar da aiki ka samu ƙwarewa wadda kai kuma za ka ci gaba da amfanar mutane sannan ka dogara da kanka?
To, mun yi duka biyun, amma abin da muka fi shi ne is more of knowledge. Kamar project da nake aiki a kan shi yanzu, Sustainable Africa Initiative, wanda muka yi launching last year a Egypt during United Nations Climate Change Conference.
Ka zama giwa a ina jin ka.
So wanda muna training din 300 students across this geopolitical zone currently akan yadda za su koyi climate modeling. To wannan climate model To climate modeling is a job that is coming into emerging market na duniya saboda issue na climate change.
Menene climate modeling din?
So 'yan kasuwa, gwamnati, international bodies, regulators suna buƙatar expertise na wanda za su iya identifying physical risk na climate change for their investment. Kamar in za ka yi makaranta, kana buƙatar expert da za su iya hasashe nan da shekara 20, 30 me zai iya faruwa a wannan gurin domin ya kare wannan abun naka da za ka zo kai.
Na gane.
So da muka zo muka yi, muna yin wannan yanzu haka a jami'u guda 10 a Najeriya muka yi engaging, wanda yanzu haka an ba su training akan yadda za su yi wannan climate model din. So wannan climate model din, bankuna na buƙatar shi, gwamnati na buƙatar wannan expert din, wanda abu ne ma wanda ma gaskiya ba a san shi ba yanzu.
No.
Amma yanzu mu mun yi ƙoƙari mun kawo shi Najeriya, kuma ɗalibai 300 a jami'u 10 na Najeriya suna benefiting da wannan.
Na ji daɗin wannan batu a adadin wayannan ɗalibai da suke karuwa da kuma wani climate modeling ba ina ok. Ka san idan ka gutsuro shi irin wannan bayanin, mutum zai ce ok, wannan fa har yanzu ɗalibi ne duk da ya yi karatu a mataki kaza. Kai kanka ina ganin ka halarci wasu bitoci inda kai ma ka samu gogewa. Ko za ka yi mana ɗan tsokaci, saboda wani zai so ya ji ina ka je? Mu sani ba ni ma an ka faɗa wala Allah nan gaban za a sake ɗaukan masu zuwa modeling ɗin a sa ni a cikin models ɗin. Ko ba sani ba, bita ina da ina ka je bita?
So na yi Oxford Climate Reality, Oxford Climate School.
Oxford dai irin waccan da muka
Oxford ta London, amma online ne. 9 months comprehensive training A kan aiwatar da issue na climate change.
Na.
Kuma sun yi certifying dina. Bayan nan na yi Climate Reality Project, wanda wata cibiya ce da take training ɗin mutane akan yadda su yi understanding tafiyar da harkoki na climate change da take a America, a Washington DC. Ita ma na yi comprehensive training na shekara ɗaya tare da su.
Ga America, ga Ingila.
Kuma na samu certification ɗinsu. So bayan nan kuma akwai ƙungiya ta gamayya ta International Institute of Electrical Electronics Engineers, wanda na zama student member ɗinsu tun da daɗewa, kuma ina koyar abubuwa da dama a ciki.
Ɗan dakata nan. Tunda ka koya abubuwa da dama kuma kaga bamu da lokaci. Me za ka ce kake ganin ya kawo mana sauye-sauyen yanayi da muke fama da shi? Daga cikin jihohin da suke fuskantar wannan barazana, za mu iya cewa Yobe makociyar ku ce ta Jigawa. Ita kanta Jigawa, idan ka kalli irin su Mai Gatari, irin su Sule Tankarkar can haka haka dai da suka yi gabashin nan, suna fuskantar wannan yanayi. Wannan kuma kila zai baka wata dama na karantar abubuwan da suke haddasa sauye-sauyen nan na yanayi. Me kake tunani yake haifar mana da su?
To shi issue na climate change abu ne wanda za mu ce abu ne wanda yake faruwa in the long term. Canji na yanayi saboda wasu abubuwa wanda suke abubuwa da mu mutane muke yi. Wannan kuma abin da ya fi shine samar da makamashi na wuta a through fossil fuels. Muke cewa fossil fuels, ban sanya zan kira shi da Hausa ba. Fossil fuels dai hanya ce wadda take Exhibiting na carbon, kamar hayaki za mu ce da
Kamar dai daga da wasu rababbu da wasu abubuwa tarkace shirgi-shirgi da suke abin wanda ake samar da makamashi.
ya burning na petroleum haka, kamar motocin da muke amfani da su a Hausance, inda abin da muke iya gani, kamar in ka zo harka ta da muke amfani da itace da muke konawa, kaga hayaki da zafi yana fita yana tafiya daga sama, wanda kuma yake zuwa sararin samaniya.
Na.
Akwai ozone layer da yake destabilizing, wanda kuma yake ba da radiation sosai yake zuwa ƙasa.
Kar mu zurfafa, sai yake kasan da yake ba ajin kimiyya da fasaha muke ba. A taƙaice dai, idan na fahimci bayanin ka, kamar a irin jihohin Jigawa, abubuwan da suka shafi sare-saren bishiyoyi da amfani da su wajen girki na haddasawa.
Eh, yawwa, eh. To amma ka san globally, mu Africa, wannan abubuwan da suke kawo abubuwa na climate change, muna contributing bai fi less than 4% ba. So amma because ba mu da industries da yawa, to amma kuma mu muke shan wahala saboda ba mu da right infrastructure. Sannan kuma kamar Sahel haka, zafin rana yana yawaita, ba mu da ci gaba. So wannan yana sa mu muke shan wahala sosai. Zaka ga issue na ambaliyar ruwa da ya noma da ba mu iya yanzu. Kamar kaga da an kai ana samun albarkar noma sosai, amma yanzu ta ragu.
Abin ya yi baya saboda rashin ruwa da sauransu.
Yawwa, duk saboda kaga duk irin waɗannan abubuwan ne.
To a zamanance, saboda gogewar da ka samu musamman daga wayannan gurare da ka ambata, me kake gani ya kamata a yi na nan kurkusa wanda ba tare da buƙatar maƙudan kuɗaɗe ba da za a fara samun canji, tunda abu ne wanda kace yana ɗaukar lokaci, yadda ɓarnar ta fara ta ɗau tsawon lokaci, magance ta ma ta yiwu zai ɗau tsawon lokaci? Na ari bakin kana ci tumatir ko? To ban sani ba, me ya kamata a ce an fara?
To gaskiya kamar a matsayinmu na musulmai, zan ce Manzon Sallallahu ya ba da shawara ga cewar mu rinka gina bishiya, mu rinka shuka bishiya.
Okay. Dashe, afforestation kenan.
Eh, to gaskiya wannan is immediate abu da mu dai a nan society ɗinmu zai taimaka gurin magance wannan matsala. A taƙaice gaskiya dai, immediately dai.
Ka ambaci cewa mu samar da kamar wannan matsala ta muhalli namu kaɗan ne, bai fi kamar kaso 4% ba yadda ka ambata.
Eh.
Ya za ka kwatanta namu a nan Afirka, Afirka ma a Najeriya, Najeriya ma Arewa, idan ka kwatanta su da wasu sassa?
Eh, to kaga gaskiya kudu sun fi mu, because a kudancin Najeriya akwai masana'antu wanda suke burning diesel da fossil fuels in kullum a wurin samar da abubuwa da ayyuka da harkoki na industries.
No.
Mu kuma nan babu kaga da yawa. Amma kuma arewacin Najeriya kaga mun fi shan wahala a issue na climate change. Tunda kuma shi sa noman mu kullum yake komawa baya saboda issue na ambaliyar ruwa da drought da muke fama da shi.
To, na san ba za a rasa nasarori ba, bari mu dan ajiye wancan dogayen turancin, kai ma mu dan girgiza ka. Kamar nasarori nawa ka samu, ko yanzu zan iya jinjina maka, ya ba wa matasa kaza, ya ba matasa kaza, amma gara ka faɗa da bakin ka.
Eh to, gaskiya zan iya ce maka babban nasarar da nake alfahari da ita, akwai Africa Energy Forum da ake yi duk shekara, wanda a wannan shekarar suka yi making ɗina youth ambassador ɗinsu for the Africa.
Ah, okay.
Gaskiya wannan abin yana daga cikin babban abin da na ce maka wata nasara.
No.
To amma kuma wannan wani abu ne wanda ke gare ni directly. Amma kuma nasarar da zan ce maka na samu shine na yi motivating matasa da dama. Sannan kuma na yi impacting life na matasa da dama a through wannan trainings da nake da dama.
Allah ya sa wanda suke jin ma yanzu ka sake motivating wasu su ji yadda nake ji shekarun nan. Abubakar, kana da mata ne, akwai uwar gida da amarya, ko kuma duk yawon nan da kai ka shiga, ka san ka shiga sassa daban-daban, ban sani ba ko wata ta ganka yadda kake shan hulunan nan, abin ta ji turanci yana zuba ba an abin nan ko kuwa haka.
A dai insha Allah dai a hanya dai.
Okay, the door is open insha Allah, hanya dai. Okay. Za a so a san kamar irin likes and ka san ɗazu mun yi magana kana son turanci, shi yasa nake dan haɗa maka, kuma yanzu ake gaya min lokacin mu ya fara tafiya.
Eh,
Ka gane? Ka gaya min abin da kake so, wanda baka so na gama muna da minti 1, sannan sai kuma ka haɗa da shawara.
eh.
Yanzu na baka dabara, kai kaɗai zaka cinye minti 1.
To gaskiya abin da na fi so a rayuwata shine na ga mutum ya yi farin ciki ta dalilina.
Alhamdulillah, wanda baka so?
Wanda ba na so shi kuma in ga matasa suna zaman banza.
Kun ji? Sai kuma ka ba su shawara.
To shawara ta a nan shine mu ɗauke tunaninmu na cewar in yi makaranta in samu aikin gwamnati shine rayuwa.
Opportunities, damammaki na nan sun zagaye mu a cikin society, wanda kuma idan har za mu tsaya mu faɗa kanmu gaskiya, to za mu taimaki rayuwarmu. Domin girman kai zan ce da muke ganin cewar ƙananan abubuwa da muka rena a rayuwa, ni na yi digiri, ba zan zo in yi wata 'yar sana'a ba. To gaskiya wannan ni ita ce shawara ta mutane, matasa su yi tunanin abubuwan da su rinka yi wanda su taimaki kansu ba tare da sun tsaya suna jiran gwamnati ta taimake su.
To an riga an ce mun lokacin ka har dan ƙarin ma muka yi maka. Abubakar, mun gode ƙwarai da gaske. Kamar kana tare da mu a wancan makon da ya gabata, saboda mun yi magana, mun ja kunne akan wannan digiri din. Abubakar, mun gode. Idan lokacin yanayi ya ƙara samun ci gaba, za mu sake kiranka domin jinjina muka. Allah mai da kai gida lafiya.
Amin.
Idan biki ya taso kuma an samu wata, ko a Kalaba ko a Abeokuta ko a ina ne, za a gayyace masu kallo. Duka duka abin da ya samu kenan da muka tattauna tare da Abubakar Shu'aibu. Ko ban faɗa ba, ni dai na karu da abubuwa da dama da na ji daga bakinsa, kuma a ƙarshe ya ba wa matasa shawarwari wanda mun daɗe muna faɗan irinsu. Da kana da digiri, sauke girman kai, kama sana'a, duba ka ga me ya dace da abubuwan da suke kusa da kai wanda za ka ƙaru da shi, al'umma su ƙaru da shi. Duka duka da wannan za mu naɗe tabarmar shirin Gari Ya Waye na wannan safiya, sai gobe idan Allah ya kai mu. A madadin shi bakon nawa, wanda muka kasance tare da su wajen gabatar da shirin, abokan aiki na bayan fage, dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen kawo muku shirin, da ke cewa ku huta lafiya. Masu
Thank you.
No, sir, I'm trying to manage it. I don't want to call him with Oga. Rayuwar ɗalibai. Wai su Otondo, yau su Otondo sun je da suka sha fama a camp ɗin NYSC. Mo.
So the throat is like that. Otondo ba, Otondo ba.